In riba ake nema, wace riba mutum zai samu ya ce iyayen annabi 'yan wuta ne? Tambaye ku nake. Da kwai riba a nan? Ni'ima ce wannan maganar? Musulunci ne wannan maganar? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma me wannan magana fa can Madinan ya tafi. Wanda yake wannan magana can Madinan ya tafi, doctor, ko ba haka bane? A can ma ya dawo ake ce ba da shi Dr. Wane. Falati Sheikh Muhammad Sani a Hajin Girje ko shekaran jiya yana mamu bayani, ya ce to yanzu don Allah kowa ya amfani da abin da Allah ya bashi na hankali na ilimi. Sunan Abdullahi sunan mahaifin manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Sunan Abdullahi suna ne na addini ko ba suna ne na addini ba? Yanzu muka fara duba Alkur'ani za mu samu wannan suna. Allah ya wa annabi wannan suna, ya ji annahu lamma qama Abdullahi. Allah ne ya wa annabi wannan suna. Har annabi yana cewa duk sunayen da Allah ya masa da sunayen da iyayensa suka sanya masa, ba sunan da ya fi so irin a ce da shi Abdullahi, shi annabi sallallahu alaihi wasallam. To yanzu a cikin wannan suna na Abdullahi, sunan mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai zargi? To wanda ya zargi sunan namu ne? Wanda ya ce iyayen annabi suna jahannama namu ne? Anya ba shi ne ko a jahannama ba? Ba ubansa ne a jahannama ba? Ba uwarsa ce a jahannama ba? In yayi wasa da wannan aƙida ya mutu a kanta, anya alkhairi ne gare shi? To malam ya ba mu assignment, ina isar da ita gare ku, wanda yake malami a cikinku ko ‘yan uwanmu almajirai, in kana da littafin da ake kira Ashifa, to ka je ka duba juz'i na 2, za ka ga abubuwan da aka rubuta wanda in musulmi ya yi ya zama kafiri, shi musulmin ridda ce. Za ka ga abubuwan da aka rubuta wanda in musulmi ya faɗa magana ce, to wannan maganar da ya faɗi ta fidda shi musulunci. In baka sani ba, ba za ka iya karantawa ba. Don Allah ka je ka samu wani malami, in bai da littafin ka sayo masa ka bashi ya fassara maka wannan babin ka ji. Cikin abin da aka rubuta, kaga in mutum ya kaga na san alqur'ani ya ce wa in khala fiha nadhirun. To sai malamai suka ce wanda ya ce dukkan halitta Allah akwai annabi a ciki, to wannan mutumin ya yi ridda. Me yasa ya yi ridda? Domin ya ce dukkan halitta Allah akwai annabin Allah a ciki, akwai manzon Allah a ciki, kaga ya ce akwai annabi biri, domin halitta Allah ce. Akwai annabi alade kenan, akwai annabi jaki kenan, akwai annabi kura kenan, akwai annabi zaki kenan. Kaga wannan sai an gaya maka cewa wanda ya faɗa haka kafiri ne, sai an gaya ma. To don haka ba haka abin yake ba. To irin wannan wallahi fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun. Al'amarin namu na yanzu ya kai inda ya kai. Ɗazu muke taunawa da shugaba a yan taya, ya ce muna cikin musiba. Na ce Allah ya fidda mu. Na ce shugaba Sheikh Nasir Abdul Muhyi kenan, wace irin musiba ce? Ya ce cancanza fassara ta ayoyin Alƙur'ani, cancanza fassara ta hadisan ma'aiki alaihi salatu wasalam, cancanza fassara ta malamai masana fuqaha umma. To wannan damuwar da muke ciki ba 'yar ƙarama ba ce.
In ka ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam farcensa ba shi kansa ba, ba yatsarsa ba, ba kunnensa ko wata, a'a, gefen farcen Annabi kula mutu zufur, ka ce gefen yatsar Annabi farcen baki ne, kayi ridda. Haka kawai yan gabaɗi. To me kake gaya mani ga wanda shi burgewarsa, shi yawan iliminsa, shi tsoron Allahnsa, shi iya wa'azinsa, ya ce mahaifan Annabi kafirai ne? Wannan inda a ce malam da addini na da ƙarfin da yake da shi a da, a yi haka? Wallahi tallahi ba za a yi ba. Da shi da irin su Abdul Jabbar na Kano, ai da ba sa raye. Na taɓa faɗi a nan ko a wani wuri, ƙila ka taɓa ji, na ce addinin Musulunci maraya a Najeriya. Domin ga wani abu da zan gaya ma, in da baka ji ba yanzu saurare ni. Wallahi in ba imani da Allah ya ba mu ba, mun gode mai, muna roƙon sa ya ƙara mana. Yau in mutum ya je ya bar sallah, sai dai a yi ta labari a rediyo, ko za ka ji an kamo shi. A kwamishinan shari'a jihar Bauchi, ga kwamishinan shari'a na jihar Bauchi,